Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To muna da bidiyo kusan kala uku zuwa huɗu da za mu yi akan wannan 'ya'yan na ɗan kumasu, wanda mun yi guda ɗaya, mun yi wannan shi ne na biyu, akwai na ukun ma insha Allahu da zai zo. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiyya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin hanyoyin da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda a wannan bidiyon za mu ɗauki matsalan buɗewar gaba, macen da gabanta ya buɗe sanadiyyan haihuwa ne, sanadiyyan matsala na sanyi ne, sanadiyyan ta yi aure ne kuma take so ta sake wani auren. To ko ma dai meye dai, ga hanyar da za a bi wanda cikin sauƙi in Allah ya yarda za a magance wannan matsalan ba tare da an sha wata wahala ba. Mun yi bidiyo na farko, mun yi magana akan yadda za a yi amfani da wannan ‘yan ƙumasin da man zaitun domin a matse gaba. To in Allah ya yarda a wannan bidiyon kuma za mu ƙara yin magana akan yadda za a yi amfani da ɗan ƙumasu ɗin nan domin a matse gaba again, amma ba da man zaitun ba, ta wata hanyar cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwanku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan yadda mace za ta matse gabanta a gida cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. Waɗannan ‘ya'yan abubuwan da kuke gani su ake cewa ɗan ƙumasu, ko kuma ake ce musu gallnut da Turanci. Gallnut ake ce musu da Turanci, da Hausa ake ce musu ɗan ƙumasu, da Larabci kuma ake ce musu al'absu, al'absu ɗan ƙumasu, al'absu waɗannan ‘ya'yan. So suna da tasiri sosai wajen matse gaban mace in dai mace ta yi amfani da su. To amma ya za ki yi amfani da su? Yanzu idan kika samu ɗan ƙumasun nan, za ki daka shi ya yi gari. Idan kika daka shi ya yi gari, sai ki ɗebi cokali ɗaya, ki samu buta kamar lamba ɗaya, ki ɗebi garin ɗan ƙumasu cokali ɗaya. In kika tafasa ruwa kika zuba a butan nan, sai ki ɗebi garin ɗan ƙumasun nan cokali ɗaya sai ki zuba a ciki, sai ya zamana wannan ruwan kina kama ruwa da shi, kina kama ruwa da shi. In za ki iya, misali daga magariba zuwa isha kafin ki kwanta, ki kama ruwa da shi aƙalla sau uku. Sau uku. Haka za ki iya wuni kina kama ruwa da shi in dai kina so ya zamana a wannan yinin kin domin bai da wani illa, kuma yana da ɗauke da sinadaran da zai iya kashe ƙwayoyin cuta da suke gaban mace. To sai kina kama ruwa da shi, in kina kama ruwa da shi, to da yardar Allah za ki ga kina matsewa. Ko da mijinki ne, in ya zo zai kusance ki, zai ji lallai eh akwai canji, ba kamar yadda ya saba ya san ki ba. To in dai kina yi, in Allah ya yarda za ki ga kina matsewa cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.